Assalamu alaikum warahmatullahi yan barkamu da sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau na kawo mana wata hanya ce mai matuƙar muhimmanci da yan uwa kuma matasa za su fara samun kuɗi a intanet idan suka bibiye ta. Ita ce hanyar blogging. Kafin in yi bayanin ta, mun ga yadda duniya take ƙara samun irin ci gaba, sannan kuma ana samun ƙarancin ayyukan yi. Saboda me? Saboda zuwan intanet. Kafin intanet za ka ga wani aikin sai mutum 10 sun yi, amma bayan zuwan intanet mutum ɗaya zai iya yin aikin, saboda daga ya ɗora kwamfuta shikenan. Da aikin da za ka je wannan yana ɗauko takarda, wannan yana rubutu, yanzu a kwamfuta mutum da ɗanɗanawa kaɗan ya riga yayi. Sannan kuma don haka shi yasa ku ga ayyuka a hukuma suna karanci, saboda da asibiti za a ɗauki mai gadi waye kaza, amma yanzu me? Saboda zuwan kwamfuta da an rage wannan. Malaman makaranta kaza waye, da hatta lecturers a irin jami'o'i za ga suna da mataimaka, amma yanzu za ga irin me kwamfuta kawai ta maye wayannan wajajen. To don haka shi yasa ayyukan yi suka yi karanci. To ba wannan ne matsalar ba, hatta irin ayyukan da muke mu je mu yi na ƙarfi a biya mu, su ma yanzu za su fara karanci, saboda yanzu duniya ta fara amfani da robot sosai. Misali yanzu kamar a Japan akwai otal ɗin da babu ma'aikaci mutum, kawai robot ne suke aiki. Yanzu ana yi irin kamfanin Tesla suna yin mota mara direba. Yanzu akwai ƙasashen da suka ci gaba wanda gidan mai ma ba ma mai jiransa, kawai zuwa za ka yi ka ebi mai kai waye. To duk wayannan kaga ayyuka ne wanda mutane suke yi irin a biya su kamar gadi waye. To yanzu an zo lokacin da duk ba wannan buƙatar. Da haka shi yasa muka yanke shawarar kawo muku wannan training din na blogging, ma'ana training din website, saboda hanyar website hanya ce da take ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da tafi samun kuɗi a intanet, wanda wasu ma ban sani ba, kusan tafi YouTube samun kuɗi. Ma'ana idan mutum ya kwarance a ɓangaren samun kuɗi a ɓangaren website, za ga ya fi wanda ma yake samu a YouTube samun kuɗi. Sannan abu na gaba, hanya ce mai matuƙar sauƙi ba irin YouTube ba, saboda wasu a cikin ku sun so su fara YouTube amma a ce subscribers 1000 awa kaza, sai ga wani ya kasa kai su sannan ya sha wahala. Shi intanet babu wannan sharaɗin, harkar website babu wannan sharaɗin, babu cewa mutum 1000 waye. Kawai cikin sauƙi kana farawa, in Allah ya taimake ka cikin sauƙi zaka fara samun kuɗin ka, sharuɗa masu sauƙi. Sannan kuma rubutu ne ma, ba buƙatar sai ka nemo kyamara, sai ka nemo mic. Shi yasa muka ga ya kamata a ce mun kawo muku. To don haka yanzu za mu yi training akan yadda ake blogging tun daga farko har ƙarshe ta hanya da ta dace, cikakkiyar hanya. Da haka duk wanda yake da sha'awa, wannan ita ce lambar mu ta WhatsApp, ya tuntuɓe mu, za mu masa bayanin yadda zai yi rijista. Don haka kuma sannan a kiyaye, kira ba zai shiga ba saboda layin yana ƙasa. Sannan kuma duk abin da bai shafi blogging ba, ba za mu amsa shi a wannan lambar ba. Wannan lambar kawai ta harkar training din website ce. Don haka duk wanda suka shirya suke da sha'awar shiga wannan training din za su iya tuntuɓar mu, saboda wannan training din na tabbatar zai amfane mu, zai amfani matasan mu, kuma zai taimaka wajen mutane su samu aikin yi da yawa. Don haka a nan nake ce muku wassalamu alaikum.